Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da jam'iyyar APC ta baiwa hukumar zaɓe wa'adin kwanaki 7 kan ta fito ta bayyana zaɓen da ya baiwa Abba Kabiru Yusuf nasarar zama gwamnan Kano a matsayin inconclusive. Sabon gwamnan Kano mai jiran gado, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya yi alƙawarin da martabar ilimi a jihar Kano cikin kwanaki 100 na farkon mulkinsa. Shi kuwa wani makusanci ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ce ba sa zargin 'yan Kwankwasiya da yi musu ta'annati da barna, kwa biyo mu don jin waɗanda suke zargi. Wani mai wankin mota ya tsinci kansa a gidan gyaran hali bisa zargin cefanar da wata mota da aka bashi domin wanke ta. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masallan magana kan ce ka sha kallo. Da yammacin yau ne jam'iyyar APC a nan Kano ta gabatar da wani taron gangami na 'ya'yanta gaba ɗaya a hedkwatar jam'iyyar a nan Kano, inda ta buƙaci hukumar zaɓe mai zaman kanta da ta bayyana Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓe da ta gaggauta fitowa ta ayyana zaɓen a matsayin inconclusive. Wato dai a matsayin wanda bai kammali ba saboda rikici da aka samu da ma soke wasu ƙuri'u da aka yi. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine ɗan takarar gwamnan Kano, kuma shine wanda bai nasara ba kamar yadda hukumar zaɓen ta ayyana, ya bayyana cewar ya zama wajibi su ƙalubalanci wannan zaɓe.
Mun faɗi a koda yaushe cewa shi mulkin nan Allah ne yake ba da shi, kuma in ya so zai bayar, in bai so ba zai bayar. Jam'iyya ta tsaya ta yi duba da abubuwan duk da suka faru akan wannan zaɓe da aka yi, kuma sun fito da al'amari wanda yake na hakki na al'umma da hakki na jam'iyya. Saboda haka wajibinmu za mu bi abin da yake na doka, mu tabbatar da cewa lallai an cimma wannan matsaya. Idan Allah bai yi ba, wannan kuma wani abu ne daga Allah subhanahu wataala.
Sai dai a martanin da Barista Bashir Tudun Wuzurci ya yi, lauyan jam'iyyar NNPP a nan Kano, ya ce taron da APC ta yi bai fita taron tsintsiya babu shara ba, kuma sannan abin da suke bai fita zafin kayin zaɓe ba. Don haka ya ce su ma'ashira suke kuma za su daki ƙirji duk inda za a je za su ɗauki matakin da ya dace. Ga fili dai ga mai doki.
Ba ma fargaba kuma ba ma jin tsoro, hasali ma a shirye muke, kuma ina tabbatar maka in Allah ya yarda kunya ce za su sake ji idan ma suka ce za su je kotu. Kai hasali ma mu a shirye muke tuntuni da duk wani challenge ko wani ƙoƙari da suke so su yi don mu tabbatar da cewa abin da mutanen Kano suka zaɓa shine ya tabbata insha Allah. To don haka ba ma jin tsoro, ba ma jin shakka, mun tabbatar da cewa abin da hukumar zaɓe ta yi shine abin da mutanen Kano suke so, kuma duk ƙa'idar da ya kamata a bi an bi ta.
Barista Bashir Tudun Wuzurci kenan. To sai dai a yanzu haka sabon zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya gabatar da jawabin karɓar sakamakon zaɓensa, inda a cikin jawabin ya bayyana cewar cikin kwanaki 100 masu zuwa da zai shafi a matsayin gwamnan Kano zai dawo da ilimin Kano cikin hayyacinsa.
Muna tabbatarwa al'ummar jihar Kano cewa za mu yi dukkan abin da ya kamata mu yi domin mu inganta rayuwarsu kamar yadda muka yi alkawari a zagaye da muka yi na ƙananan hukumomi 44, wanda duk zagayen da muka yi muna faɗan manufofinmu waɗanda in Allah ya ba mu dama wannan lokaci muna faɗa cewa za mu aiwatar da su a jihar Kano, musamman ayyuka waɗanda tsohon gwamna Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya aiwatar ga al'ummar jihar Kano a lokacin da yana gwamna. Muna alkawarin Allah ya yarda za mu ci gaba, za kuma mu ƙarasa dukkan ayyuka waɗanda ya a baya, musamman akan harkar ilimi.
Sabon zababben gwamnan jihar Kano kenan, Injiniya Abba Kabiru Yusuf. To har yanzu dai muna batun na siyasa, inda a jiya ne wasu fusatattun matasa da suka fake da celebration suka cinna wa gidan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wuta, sannan kuma suka wuce zuwa ofishinsa, wato inda yake neman abinci, nan ma dai suka mai da shi su kelato tare da fasa dukkanin shaguna da ke wannan waje, suka kwashe kayayyaki suka mai da wajen tamkar su kelato. Tun ajiya dai filin Inda Ranka ya kai mari ya kai goro domin jin matsayin Dauda Kahutu Rarara kan wannan abu da ya faru. Sai dai ba mu samu jin ta bakin nasa ba.
Inda kuma gidan rediyon DW Hausa a yau suka zanta da makusancin Dauda Kahutu Rarara da aka fi sani da Yusuf Baban Chinedu, wanda shi ma wannan ta'asa ta shafe shi, inda ya bayyana cewar sufa ba sa zargin 'yan Kwankwasiya da yi musu wannan ɗanyen aiki. Ila iyaka dai suna zargin wani tsagi na 'yan Kannywood da zama kanwa uwar gami.
Ƙani na uwa ɗaya uba ɗayan za ka yi na asibiti kwanci an ciccika shi da ko harkar siyasa ma bai taɓa shiga ba ma. Ka san ita harkar siyasa wani abu ce da wanda ba kowa ne ya san irin ta ba. Yanzu duk wanda ya kira ni a waya ya ce min Kwankwasa ya sa an kwashi an fasa maku ofis an yi waye, in ce a ba ruwan Kwankwaso. Babu ruwan Kwankwasa a wannan. Wanda zan yi zargi shine wa cikin yan fim ɗin ma ko inda su personally suna da hassada a zuciyarsu. Hassada ce wannan, ba wani abu ba ne ba, tunda yaran nan ba su san guraren nan ba, yawo ake da su.
Baban Chinedu kenan. Ko da yake dai tuni an jiyo rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wasu daga cikin waɗanda ake zargi da yin wannan ta'asa. To hannu guda kuma wasu matasa ƙoƙarinsa na samar da zaman lafiya a jihar Kano sun shirya wani gagarumin wasan ƙwallon ƙafa na magoya bayan Abba Kabiru Yusuf, wato gwamna da ya lashe zaɓe, da kuma gwamna da kuma ɗan takara da aka ayyana a matsayin wanda ya haɗi, wato Nasiru Yusuf Gawuna. Waɗannan matasa dai sun ce sun shirya wata gagarumin wasan ƙwallon ƙafa a wani salo na haifar da zaman lafiya tsakanin matasa a jihar Kano. Adamu Mai Salati Hausawa shine ya bayyana wannan shirye-shirye da suke yi don ganin an samar da zaman lafiya a faɗin jihar Kano. Har ma ya umarci sauran 'yan unguwa da a zauna lafiya domin akwai rayuwa bayan zaɓe.
Alhamdulillahi, wasa ne muka shirya shi tsakanin magoya bayan Gawuna Garo da kuma magoya bayan Abba Gida Gida na wannan unguwar tamu ta Hausawa Taron Local Government, domin mu sake fahimtar juna kuma don a samu zaman lafiya da ɗorewa arziki a wannan unguwa. Kuma kira muke da sauran wasu unguwannin ma su zauna lafiya, zaɓe daban, wanda Allah ya ba ya bawa. To wannan dan haka muka shirya wannan wasa, kuma za a yi shi a gobe insha Allahu a nan makarantar Ado Gwaram, insha Allahu za a yi shi ƙarfe 4.
Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Ita kuwa kotun majisir da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi ta aike da wani mai wankin mota zuwa gidan gyaran hali bisa zargin yin awon gaba da wata mota da aka bashi domin dai ya wanke ta. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labari.
'Yan sanda ne da ya sa gurfanar da Suleiman Abubakar Tsafe a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Aliyu Nasir. Mai gabatar da ƙara Barista Jamilu Abubakar ya shaida kotu cewar sabuwar tuhuma ce da haka ya buƙaci a karanto wanda ake tuhuma kunshin tuhumar. Kotun kuma ta umarci jami'ar ta Ramlat Tanimu da ta karanto kunshin tuhumar, wanda ya haɗar da cin amana da cuta da ɓarta da dukiya. Ko bayan karanto masa nan take musanta, ana da zarginsa da sayar da motar Nura Rabiu bayan da ya bashi wankin motar. Kotun dai ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 18 ga watan 4 domin sake gabatar da shi.
Kotu.
Can kuwa daga babbar kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Rijiyar Lemo ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya, alƙali mai taura biyu. Aka gurfanar da Nafi Nasir Kunture bisa ƙoshin tuhumar haɗa kai, shiga waje ba da izini ba da fashi da makami. Kuma bayan karanto masa ya masa laifinsa, ana da zarginsa tare da wasu mutane amma su sun gudu da shiga gidan wani mutum suka yunkurin halaka shi tare da ya mashi fashin wasu wayoyi da kuma wasu kayayyaki. Kotun dai ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 12 ga watan 4 domin dawo da shi gaban kotun.
Kotu.
To an gaida Baka Noma, sannu da ƙoƙari. Ita ma dai wakiliyarmu Bara'atu Idris Garkuwa za ta kama mana labarin wata kotu da ta yanke wani mutum hukuncin ɗaurin watanni a gidan gyaran hali bisa samunsa da laifin satar kaji guda biyu.
Wata kotu mai daraja ta ɗaya da ke birnin tarayya Abuja ta yanke wani ɗan kasuwa mai suna Kingsley Isaac ɗan shekara 22 hukuncin ɗaurin watanni 3 a gidan yari bisa samun sa da laifin satar kaji guda biyu da kuɗinsu ya kai 8,000 kamar yadda Daily Post ta rawaito. Tun da fari rahotanni sun nuna cewa 'yan sanda sun tuhumi Isaac da laifin sata. Alƙalin kotun yankin Saminu Suleiman ya baiwa Isaac zaɓin tarar ₦10,000 da kuma biyan 45,000 ga wanda ya shigar da ƙarar. Lauyan mai gabatar da ƙarar Chinedu Ogada ya sanar da kotun cewa an yanke hukuncin ne bisa wani laifi da ya faru a ranar 11 ga watan Maris. Ogada ya ce Abdulaziz Salihu a ranar 11 ga watan Maris ya kai rahoto gurin 'yan sanda da misalin ƙarfe 2 na rana.
A cewar sa, Ishak ya je gidan wanda ya kai ƙarar ya kwashe kajinsa guda wanda aka kiyasta kuɗin su ya kai 8,000 ba tare da izininsa ba. Mai laifi ya buɗe motar mai ƙarar ya sace kayan motar da kuɗin su ya kai 35,000, sannan ya sayarwa da wani da ba a san shi ba, amma daga baya aka kama shi aka miƙa shi ga 'yan sanda domin gudanar da cikakken bincike. Lauya mai gabatar da ƙara ya ƙara da cewa wanda ake tuhuma ya amince da laifin ne a lokacin da 'yan sanda ke yi masa tambayoyi. Laifin, in ji shi, ya saba wa tanadin sashe na 287 na kundin laifuffuka na babban birnin tarayya Abuja.
To fa, Allah kyauta, ke kuma garkuwa sanninki da ƙoƙari. Ita ma dai wata kotu da ke Legas ta yanke wasu mutane hukuncin ɗaurin shekaru 156 bisa samunsu da safarar miyagun ƙwayoyi. Wakilin Zakariya Adamu yana da ci gaban labari.
Babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Lagos da Ogun ita ce ta yanke musu hukuncin shekaru 150 bisa samun su da laifin safarar miyagun ƙwayoyi. Tun da fari dai hukumar yaƙi da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyin su kimanin shida, mai shari'a Joyce Obehi Abdulmalik wanda ya yanke musu wannan hukunci bisa dalilin samun su da laifin safarar miyagun ƙwayoyi.
To an gaida Zakariya, Allah ya kiyashe mu da malmalewar zamani irin wannan. A ɓangaren mu na neman taimako kuma filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Hajiya Aisha Ali. Hajiya Aisha Ali dai tana fama da ciwon ido, kuma mahukunta asibitin ido na Makka suka nemi da sai ta biya kuɗi har naira 80,000 a matsayin kuɗin da za a yi mata aiki ido. Sai kuma takardar Bilyamin Umar, ina fama da lalura har kuma mahukunta na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka rubuto masa gwaje-gwaje akan naira 29,000, ya ce ba shi da shi, da fatan bayan Allah za a taimaka. Kafin misalaba, ƙungiyar mata musulmi ta Afirka reshen Najeriya Amuwa na gayyatar 'yan uwa mata halartar gagarumin tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan azumin Ramadana na shekarar 1444. Za a fara wannan tafsiri ne a ranar Alhamis ɗin nan mai zuwa. Malama mai gabatar da tafsiri ita ce Dr. Ruqayyah Tijjani. Za a fara wannan tafsiri ne a masallacin Juma'a na Sheikh Abdulwahab Abdallah da ke Shari'a, Kwanar Ganduje, Markazul Khulafa'ur Rashidin. Ana fara wannan tafsiri ne da ƙarfe 9 na safe. Sanarwa daga sakatariya Malama Fatima Tangaza. Ana kuma shehun malami a Sheikh Ibrahim Khalil yana gayyatar kafatanin al'umma zuwa wata walima ta musamman da ya shirya domin dai gode al'ummar jihar Kano da suka fito suka zaɓe shi a zaɓen da ya gabata. Za a yi wannan gagarumar walima ne a gobe da misalin ƙarfe 10 na safe a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi da ke nan Kano. To baki ɗaya kuma abin da ya sauwa kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma kafatanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma Zanira Garba Baban Ladi Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ne da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa muta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.